الحمد لله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu azza wa jal. Wannan shine darasi na 99 daga cikin darussan wannan littafin, darussa na karatun hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, darasi da yake da alaƙa da gyaran zuciya, rayuwa tare da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai tsaye za mu ci gaba a cikin babi na 25 daga cikin babubukan wannan littafin, babi da yake bayani game da umarni da bayar da amana a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amana tana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Riƙon amana na da matuƙar muhimmanci a sunnar Manzon Allah. Cin amana ba ƙaramin laifi ba ne a sunnar Manzon Allah. Mu guji cin amana idan an amince muna. Mu yi ƙoƙarin wurin bayar da amana a duk lokacin da aka amince muna. Kada mu yarda mu ci amanar Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Domin idan muka ci amanar Allah da manzon Allah, su amanar kowa muna iya ci a cikin duniya. Abin da yasa ake samun cin amana na faruwa a cikin duniya, saboda an warware alkawarin da yake tsakanin Allah ne da bayin shi. An warware alkawarin da ke tsakanin bayi ne da manzonsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke cikin lokuta na cin amana, lokuta na zalunci, lokuta na warware alkawari. Amanar da ke tsakaninsu da mahaliccinsu ba. Amanar da ke tsakaninmu da mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala ita ce an na'budahu wahdahu la sharika lah. Mu bauta mai shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wa najtanibu shirk al-asghar. So a lokacin ne rayuwa take muna daɗi, a lokacin ne muke kasancewa cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so a cikin rayuwa. So mu nisanci shirka ƙaramarta da kuma babbanta, saboda shirka tana fidda mutum a cikin addinin Allah. Mu nisanci kafirci, mu nisanci ma'abuta kafirci, mu nisanci dukkanin abin da yake kai mu zuwa ga kafirci. Sa'annan mu nisanci bid'a, mu riƙe sunnar Manzon Allah. Wannan shine amanar da ke tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu so manzon Allah, sa'an nan mu yi biyayya ga zantukan manzon Allah da kuma ayyukan manzon Allah. Bidi'a da ma'abuta bidi'a mu nisance su ga baki ɗaya. A duk lokacin da manzon Allah ya ba da umarni, lallai mu yi ƙoƙari gwargwadon iko mu ga cewa mun bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa mai daɗi a cikin duniya shine zamto yinayi sa'an nan bari na bari. Idan Allah umarce ka, kawai ka aikata. Idan ya hane ka, kawai ka nisanta. Idan manzon Allah ya umarce ka, kawai ka aikata. Idan ya hane ka, kawai ka nisanta. Wannan ita ce rayuwa ta mumini a cikin doron duniya. Kai kuma a lokacin zaka tarar da taimakon Allah a cikin rayuwarka. Sannan amana da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu musulmi, ita ma mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun cika wannan amanar a cikin rayuwa. Ya Allah, ka ba mu ikon cika dukkanin amanoni ga baki ɗayansu. Kai tsaye za mu tashi hadisi na 202 a cikin hadisan wannan littafin, wanda shine hadisi wato na uku na huɗu a cikin hadisan wannan babin. Bayan mun yi hadisi da ke kama da shi da ke da tsawo, so wannan shine wanda yake bi masa. Malam ya ce wa an Abi Khubayb bi dhammil kha'il mu'jama, daga Abu Khubayb da yi kha'un damma, ha'un mai ɗigo, Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma, shine Abdullahi dan Zubair, Allah ya ƙara musu yadda, domin shi da mahaifinsa duka sahabban manzon Allah ne. Wanda wannan Abdullahi shine ɗa na farko da aka fara haifuwa bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min Makkata ila Madina, daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda shine Abdullahi da Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake mata alkunya da shi, Ummu Abdullahi, domin ɗa ne ga Asma yayarta, ɗiya ga Abubakar As-Siddiq sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mahaifinsa kuma shine Az-Zubair ibn al-Awam, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce, lamma waqafa Az-Zubairu yawm al-Jamal da'ani fa qumtu ila janbi. Yayin da Zubair mahaifina ya tsayu a ranar da aka yi yaƙin Jamal. Wannan yawmul Jamal rana ce da aka gwabza wani yaƙi ta fuskar samun wani saɓani tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren Aliyu bin Abi Talib da kuma ɓangare na Mu'awiyah ibn Abi Sufyan. Dukkaninsu mun san sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani saɓani wato da yawa kana tsakanin waɗannan sahabban guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu sahabin manzon Allah ne kowanne, sa'annan mutumin kirki ne kowanne daga cikinsu, domin a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabban manzon Allah dukkaninsu mutanen kirki ne. Sa'annan malamai sun ƙwace mu, sun ja muna hankali mu guji faɗin wani mummunan abu a tsakanin sahabban manzon Allah, hatta da irin wannan waƙi'ar da ta faru tsakanin ɓangaren Muawiya da kuma ɓangare na Ali bin Abi Talib, domin kowannensu ya kasance akan daidai, illa saɓani ne yawa kana tsakankaninsu. Ya ishe ka a cikin wannan, dukkanin malaman sunna da ke bayanin tauhidi da aqida ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ja hankali game da wannan, kamar irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, haka ma da ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, haka ma da irin su Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, da irin su Al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, da irin su wato Al-Imam al-Tahawi rahimahullahu ta'ala. Malaman sunna da yawa kamar irin su Qawamus Sunna wato Imam al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, Duka sun ja hankalin al'ummar Annabi Muhammad cewa mu tsarci faɗin mummunan magana ga sahabban manzon Allah. Al'imam Abu Zaid al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, mai littafin Risala, wato ta bayanin fiqhin Malikiyya, harsunan mu, bakunan mu game da faɗin wani mummunan abu a cikin sahabban manzon Allah, saboda dukkanin su adilai ne gabaki ɗaya. Wannan saɓani ne da ya wakana a tsakankanin su. Ya Allah, ka ƙara musu yadda ga baki ɗayansu. So kada mu kasance muna soka kuma talil yawm illa zalimun aw mazlum. Lalle ka san da cewa a yau babu wanda za a kashe sai face azzalumi ko kuma wanda aka zalunta. Ka duba yadda ya sa kalma a cikin hikima, sai wanda ya zalunta ko kuma wanda aka zalunce shi, mana sai azzalumi ko kuma wanda aka zalunta, domin sanin gaskiyar wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Dukkaninsu sahabban Annabi Muhammad ne. Ka san mutunci da darajar sahabban manzon Allah. Lalle ya zama wajibi kai shiru game da dukkanin abin da ya wakana tsakanin sahabban Annabi Muhammad, domin da zaka ci yadda misalin dutsen Uhudu na zinari, ba zai kai koda mudu ɗaya daga cikin mududukan da sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da sadaka ba, ko rabin shi, in ji Annabi Muhammad. Duk mun san da wannan. So mu tsarce faɗin zantuka munana game da sahabban Annabi Muhammad. Wallahi duk muminin kirki na son sahabban manzon Allah. Kana alfahari da musulunci ne a dalilin sahabban manzon Allah. Kana jin izza da sunnar Annabi Muhammad ne a dalilin sahabban Annabi Muhammad. Mu ba mu kasance komai ba sai face wani kyakkyawan aiki daga cikin kyawawan ayyukan sahabban Annabi Muhammad. Yau ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka karanci Alkur'ani ba, ba za ka ba da sadaka ba, ba za ka yi aiki wani aiki daga cikin ayyukan alkhairi ba, sai face an samu cikin sahabban Annabi Muhammad na da wani kaso na lada a cikin wannan aikin naka har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu so sahabban Annabi Muhammad, mu tsarci faɗin zantuka miyagu a kansu. Allah ya ƙara musu yadda. Sai ya ce wa inni la arani illa sa'uqtal al-yawm mazluma. Kuma ya ce ni wallahi bana ganin kaina sai face ina ganin cewa sa'uqtal al-yawm, yau za a kashe ni, mazluma, matsayin wanda aka zalunta. Wa inna min akbar hammi ladaini. Kuma ya ce wallahi yana daga cikin mafi girman damuwa ta a yau a cikin duniya shine bashi na, bashin da ya kasance a kaina. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron haɗarin bashi a cikin rayuwa. Bashi na da aibu mai girma a cikin rayuwar bawa ga wanda ya kasance yana cin shi baya basuwa. Wallahi idan baka bayar da shi ba a cikin duniya, akwai lokacin da zaka bayar, zaka tarar da dinare ko azurfa ba, ba za ka tarar babu abin da ke nan illa mai kyawawan ayyuka, sa'annan sai miyagun ayyuka. So cikinsu za a ɗauka a biya waɗanda ka ci bashinsu, a biya waɗanda ka ci amanarsu. Ka san da cewa ana bin ka bashi, kin san da cewa ana bin ki bashi, me yasa ba za ka mayar da abin da ake bin ka ba? Ka zo ka nema da a baka, cikin daɗin rai mutum ya ɗauka hannu bibbiyu ya baka ko ya baki. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne a ce ka riƙe, ka san ana bin ka haƙƙin bayan Allah ne, ka daina ka ƙi basu a cikin rayuwa, ka ci amanar su, musamman idan ya zanto da cewa kana da halin biya. Maƙul ghani zulmun, in ji Annabi Muhammad. Dogon rashin biyan bashin mawadaci zalunci ne, in ji Annabi Muhammad. Kana da ikon biya, kana da halin biya, wannan bawan Allah kullun yana binka, wannan baiwar Allah kullun tana binki da ki biya ta bashinta, amma kin kiya, ka kiya. Wani ma sai ka gaya mishi zantuka munana a lokacin da ya baka, haka ne maka a cikin rayuwa. Ka ɗauki wannan, ya kasance a lokacin akwai bawan Allah da aka samu a gobe kiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mishi zunuban shi, sa'an nan ya yi umarni da a sanya shi a cikin gidan aljanna. Me yasa? Saboda ya kasance yana ba da bashi ga bayin Allah. Ya kasance idan ma har wani ya zo bai da abin biyan, zai ce a ƙyale shi, ya yafe mishi saboda Allah Maɗaukakin sarki.
So amma kai ana bin ka bashi, ka ci bashin tufafi, ka ci bashin abinci, ka ci bashin waye, ka ci bashin me, me yasa ba za ka mai suwa ba? Ka fi son a haɗu gaban Allah Maɗaukakin sarki, yawma la yanfa'i malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Baka samun komai da zaka biya wannan bashin da shi a gobe kiyama, sai fa min hasanatik aw min sayyi'atik, daga cikin miyagun ayyukanka ko kuma cikin kyawawan ayyukanka. Allah ka shigar da mu. So ya ce mafi girman damuwa ta a cikin duniya a yau shine bashi na. Ka dinga rubutawa, ka aje matsayin wasiyya cewa wani da wani, wanci da wance suna bi na bashi, ko da na mutu a biya, saboda ka saukar da wannan nauyin a kanka. Amma bashi nawa kan ramma zai zamanto bala'i gare ku gobe kiyama, saboda ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin bayin Allah ne, haƙƙin wanda ka ci amana shi ne. Ka ara ka mayar, an baka amana ka mayar, an baka ajiya ka mayar. Ya inganta a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wata mata daga cikin wata ƙabila mafi girma daga cikin ƙabilun Larabawa, ta sa'idul mata'a, takan je ta ari kaya, daga baya kuma a ce ki biya ko ki mayar da wannan kayan, sai ta dinga musantawa, ai ba na mutane ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi umarni da a yanke mata hannu saboda wannan ɓarauniya ce. Ana ƙoƙarin samun kamun kafa a wurin manzon Allah a tausaya mata, a ɗan mata rangwame, saboda ƙabilar su ƙabila ce mai girma. Aka nemi Usama ibn Zaid, masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya je wannan kamun kafar, ya je ga wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi yake cewa ya kasance yana daga cikin abin da ya halakar da waɗanda ke gabaninku, sun kasance idan mutum mai rauni ya yi sata suna tsaye mushi da haddi, amma idan mai kuɗi, mai dukiya, shafafe da mai ya yi sata, wannan fa ba sa tsaye mushi da haddi. Sai ce na rantsi da Allah, ko da faɗi mace diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi sata, wallahi sai na yi umarni da tsinke mata hannunta, saboda wannan haddin Allah Maɗaukakin sarki ne. So idan ma nan duniya ba a maka ba, idan ma nan duniya ba a miki ba, wallahi dole sai ka tsaye gaban Allah Maɗaukakin sarki a gobe kiyama. Mu yi ƙoƙari mu dinga bayar da bashin bayin Allah. Allah ka shigar da mu. Sai ya ce a fatara dainuna yubqi min malina shay'a? Shin kana ganin cewa bashin nan namu idan aka biya shi bayan an kashe ni zai bar wani abu daga cikin dukiyarmu? Saboda idan mamaci ya rasu, abin da an na farko da ya kamata a fara bayarwa gare shi shine mi? A fara bayar da bashi, a fara biyan bashi gabanin duk wata wasiya, gabanin gadon magada. Mamaci na mutuwa a fara bincikawa wa yake bin shi bashi, wa take bin shi bashi, wa take bin ta bashi. Shine farkon abin da ya kamata a fara yi a sunnar Manzon Allah, a ɗauke mishi wannan nauyin da ke akan shi kafin a zo kan wasiya da ya bari, kafin a zo kan sauran abin da ya rage ga magada. Domin sai an fara biyan bashi, sa'an nan a zo kan wasiya, sa'an nan duk abin da ya saura yanzu a ba magada. Amma nawa kake samu ga 'ya'ya da mahaifi ya rasu, ne ake fara magana? Dukiyar. Wani tun lokacin da aka ce mahaifin shi ya rasu, abin da zai fara kawowa na farko a cikin zuciya shine me? Zai samu wani kaso a cikin dukiyar mahaifin shi. Ana mushi wanka, yabki walakin albuka laysa bibuka asidiq, yana kuka amma ba kukan gaskiya ba ne shi. Haka ma idan an ɗauki mahaifin kuma macin za a kai shi makabarta, abin da ke cikin zuciya ta shine mai alqalb tilqa albayt, zuciya tana a gida, ya tafakkar amma ya sai min nasibi, yana tunanin me abin da zai samu a cikin rabon shi na gado kenan, na dukiyar mahaifin shi. Wanda a wannan halin da za a yi magana kan bashi ko wasiya, wallahi zai iya tayar da yaƙin duniya ga baki ɗaya, saboda dukiyar mahaifinsa ne. Bayan da ilimi na addinin Allah, mahaifin ya riga da ya tara ma kanshi, can ta rage tsakanin shi da shi da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa mu yi aikin alkhairi, ƴan uwa musulmi. Kada kai tamanin cewa ƴaƴanka za su yi maka Bayan rasuwarka. Wallahi ba kowane ɗa ba yake yin alkhairi, waƙafi ne, wani abu da yake da alaƙa da wannan ne, sadaqatul jariya, a dalilin kai mahaifi ko ke mahaifiya. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa: walaysa lil mar'i darun ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha li sharrin khaba baniha. Yace wallahi ba wani gida da mutum zai zauna a bayan mutuwa sai face wanda ya kasance na ginawa. Idan ya gina shi akan alkhairi, to gidan sai ya kasance gida mafi daɗin zama a cikin rayuwar shi. Idan kuma ya gina shi akan sharri ne fa, wallahi shi wanda ya gina shi din fa ya shiga uku, ya lallace a cikin rayuwa. Mu yi alkhairi dan kanmu. Ka ji abin da Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kowa ya duba kowace rayuwa ta ga me ta gabatar dan gobe kiyama. Me kake tunani game da yara da baka kula da tarbiyyar su ta ba addinin musulunci ba? Balantana har su san kimarka. Ka duba ya kake shan wahala da su a lokacin da kake raye, balantana a ce ka mutu ka bar duniya. Wani alƙali yake ba da labari a lokacin da ya fara jin cewa duniya ita ce mafi ƙasƙanta wuri a cikin rayuwa. Ya ce alƙalanci aka kawo mishi game da rabon gado. Wani bawan Allah ya rasu ga baki ɗaya. Da ya bar duniya bai da wani magaji da ke gare shi a cikin duniya kaf illa wani ɗan uwan shi ƙwara ɗaya. A can cikin wani kasurgumin ƙauye yake, talauci ya mushi kanta a cikin rayuwa, abin kumallo ma wahala yake mushi. Ga wannan ɗan uwan nashi ya rasu, ya bar dukiya mai tarin yawa a cikin duniya. Aka je aka binciko wannan ɗan uwan nashi. Bayan an zo da shi aka ce mishi, to kaji ɗan uwanka wane, lokaci yayi, so kuma ga abin da ya bari a cikin dukiya mai tarin yawa, kuma bai da wani wanda yake gadon shi bayan ka. Yanzu dukiyar gabaki ɗaya za ka ɗauke ne gabaki ɗaya bita asib, taka ce gabaki ɗayanta. Ga dame ya faru, ya nan ya faɗo a kala lafiya ƙalau, ya kwashe dukiya gabaki ɗayanta. Sai alƙalin yake cewa, to yanzu ya kamata a ce ka ɗan ba da wani abu cikin dukiyar a gina mishi, ko da masallaci ne, ko da ɗan bohol ne, ko da makaranta ce, ko da wani alkhairi ne a mishi wannan fa wani waƙafi gare shi. Sai ya ce, dakata ka jiya ya kai alƙadi, wallahi ba zan ba da ko da sisin kobo ba a cikin wannan dukiyar, saboda dukiya yanzu tawa ce. Me yasa a lokacin da yake raye bai yi aikin alkhairi gaba kan shi a cikin rayuwa? Sai alƙalin yake cewa, min hina idhin, tun a wannan lokacin gabaki ɗaya na gano cewa duniya wallahi ba gida ba ne na shantake kafa ga duk wanda yake da hankali. Kai aikin alkhairi dan gobenka, idan ka mutu ba kowa zai tunawa da kai ba gabaki ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani, mu bai da duk wata amana da ke akan mu akan bashi. Thumma qal, sa'an nan ya ce, ya bunai, ya kai ɗana, bi' malana wa qadi daini, ka siyar da dukiyarmu, ma'ana duk kadarorinmu gabaki ɗaya ka je ka siyar da su. Wa qadi daini, sa'an nan ka biya bashi na. Wa ausa bi thuluthi wa thuluthihi li banihi, sai wasiya da sulusi, bi thuluthi wa thuluthi li banihi. A-thuluth shine 1 over 3 daga cikin dukiyar da aka bari, ma'ana a kasa dukiyar kashi uku, idan an kasa ta to kashi ɗaya daga cikin wato kashi uku ɗin shi ma sai a kasa shi kashi uku. Allah ya sa mun fahimta, kashin kashi uku ne za a yi kenan. Idan an raba dukiyar kashi uku shine a-thuluth, so kashin nan ɗaya shi ma sai a sake raba shi kashi nawa? Uku. So wannan kason ɗaya shine za a bawa 'ya'yan shi, shine wasiyar da ya ba su zuwa gare su. Ya'ani libani Abdullahi ibn Zubair, yana nufin gawa 'ya'yan Abdullahi dan Zubair, ma'ana jikokin shi kenan. Su yayi wasiyar a ba su me? 1/3, ɗayan da aka ɗauka shi ma a sake kasa shi zuwa kashi uku, ɗayan shine wasiyar da ya basuwa ga jikokin shi, ɗaya ga Abdullahi dan Zubair. Allah ya samu fahimta, shine thuluth thuluth.
Qal, sai ya ce, fa in fadala min malina ba'da qada'i ad-dayn shay, idan wani abu yayi ragowa, yayi saura daga cikin dukiyar mu bayan biyan bashi, fa thuluthuhu li banika, to ɗaya bisa ukun shi ka bai da shi zuwa ga 'ya'yanka matsayin wasiyar da ni ne zuwa gare su. Qala Hisham, sai Hisham ya ce, ɗaya daga cikin ruwat, wa kana ba'du walad Abdullahi qad waza ba'd bani Zubair Khubayb wa Abbad. Yace wa kana ba'd walad Abdullah, ya kasance sashin ɗiyan Abdullahi ɗan Abdullahi, wato Ibn Zubair, wannan da yake ba da wannan labarin, qad waza ba'da bani Zubair Khubayb wa Abbad, ya kasance yayi kama da waza shine mai aisawa, yuwazi, arafna hadhihi kalima fi qasidatina ko, shine mai qad waza, wato yayi kama da, ya daidaita, yana da kama da ta fuskar shekaru da ɗiyan shi Zubair, shine Khubayb wa Abbad. Waɗannan dukkaninsu suna da me alaƙa, suna da abun nan shekaru ɗaya da shi wannan wato Abdullahi ɗin ɗan Zubair. Walahu yawma idhin tis'atu banin wa tis'u banat, shi kuma a wannan wunin yana da yara maza guda tara da kuma yara mata guda tara. Waɗannan su ne 'ya'yan shi, tis'atu banin wa tis'u banat. Qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce, faja'ala yusini bidainihi wa yaqul, sai ya fara min wasiya da bashin shi yana cewa, ya bunai, ya kai ɗana, ina ajasta an shay'in minhu fasta'in alaihi bi maulai. Yace ya kai ɗana, idan ka kasa biyan wani abu daga cikin wannan bashin da ake bi na, dukiyar ba ta yi raguwa ba, ba ta yi saura ba a cikin wannan, fasta'in alaihi bi maulai, ka nemi taimakon biyan wannan bashin a wurin wa? Bi maulai, ga majibincin al'amurrana. Qala, sai ce, fa wallahi, na rantse da Allah, ma daraitu ma arada hatta qult, ya ce ban san abin da yake nufi ba har sai da nace, ya abati, ya kai babana, man maulaka, wane ne majibincin al'amuranka? Qala, sai ce, Allah, shine Allah, saboda Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin al'amuran duk waɗanda suka yi imani. Man huwa maulaka fi dunya? Huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ke ɗauke ma duk wata damuwar da ke damuka a cikin duniya. Allah shine wanda yake ciyar da kai, shine wanda yake azurta ka. La khalqun min makhluqatihi, ba wani halitta ba daga cikin halittun Allah. Duk abin da ake samu na arziki da dukiya da ni'ima da lafiya yana zuwa ne min Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya imani da Allah, Allah shine majibincin al'amuran shi. Shi yasa wani malami yake cewa, wa kaifa takhafu al-faqra wallahu raziqun wa qad yarzuqu al-atyara wal huta fil bahri. Yace ta ya za a yi ka ji tsoron talauci, gashi Allah shine wanda yake azurtawa, yana azurta tsuntsaye da kuma kifaye a cikin teku. Duk wanda yake da Allah bai rasa kowa ba a cikin duniya. Idan ka san kana tare da Allah, ka samu nutsuwa a cikin rayuwarka, ba abin da za ka rasa a cikin duniya, saboda akwai wanda shi yake kira mika roƙe shi, duk bukatoci a kai mishi gabaki ɗaya. Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdibu. Allah yana fushi idan ka daina roƙon shi, amma shi dan adam a lokacin da ake roƙon shi fushi yake yi. Shi yasa duk buƙatar ka kai ta zuwa ga Allah. I'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nazal. Allah shine wanda yake azurta bayan shiga baki ɗaya. Allah ka azurta mu da alkhairi a cikin rayuwa. Yace in ya kasance bashin nan nawa ka sha wahala ko ka kasa biyan shi, ka nemi taimako a wurin majibincin al'amura na, shine Allah madaukakin sarki. Qala, sai ce, fa wallahi, na rantse da Allah, ma waqa'tu fi kurbatin min dainihi illa qult, ban taba fadawa ba a cikin wani bakin ciki ko damuwa a wurin biyan bashin shi sai face na ce, ya maula Zubair, iqda anhu dainahu fa yaqdiyahu. Ya majibincin al'amuran Zubair ibn al-Awam, ka biya bashin shi, kuma sai Allah ya biya bashin.
Ka duba, yana raifa yake faɗin wannan fa: ka je zuwa ga majibincin al'amurra na wanda shine Allah, ka neme shi, ka roƙe shi, wallahi zai biya bashi na. Ka duba gaskiyar nufin da ke da sabon Annabi Muhammad ga Allah maɗaukakin sarki. Da'iman zuciyar tana rataye ga Allah maɗaukakin sarki, ba sa barin Allah ɓarfata ayin fil haya, daidai da kyaftawa ido. A koda suna tare da ƙinin cewa Allah huwa nasiruhum, Allah shine wanda yake taimakon su, saboda Allah ya musu wannan alƙawarin: inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mu wallahi za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a cikin rayuwar duniya da kuma ranar alkiyama, a lokacin da shahidai ke tsayuwa gaban Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah, ka taimake mu a nan duniya da kuma gobe kiyama. Qala, sai ce, fa qutila Zubair, sai aka kashe Zubair ibn al-Awam, wato mahaifina. Walam yada dinaran wala dirhama illa ardain, kuma bai bar dinari ba ko kuma dirhami ba sai face gonaki guda biyu. Illa ardain, ardin, wato illa ardin, sai face wasu gonaki. Ardin jama'a ard, shine mi gonaki da ya bari. Ba abin da ya bari a cikin duniya in bancin wasu 'yan gonaki. Min halghabatu 11 daran bil Madina, daga cikin gonakin suna a can, wato cikin bayan garin Madina, wurin daji kenan. Sa'annan wa 11 daran bil Madina, sa'annan ya bar gidaje 11 a cikin garin Madina. Wa daraini bil Basra, sa'annan yana da gidaje guda biyu da ya bari a can ƙasar Basra. Wa daran bil Kufa, da kuma gida ɗaya a ƙasar Kufa. Wa daran bi Misra, da kuma gida ɗaya wato a ina? A ƙasar Masar. Wanda idan ka haɗa gidajen za su baka gidaje nawa? Ya bar gonaki da gidaje guda 11 a cikin garin Madina da gidaje guda biyu a ƙasar Basra, nawa kenan? 11, wato 13. Wa'incan 11 da ke cikin garin Madina, sa'an nan biyu da ke ƙasar Basra, nawa kenan? 13. Sa'annan ga gida ɗaya can a ƙasar Kufa, 14. Sa'annan akwai gida ɗaya a cikin ƙasar Masar, nawa kenan? 15. Su kaɗai ne abin da ya bari gadon shi a cikin duniya. Qala, sai ce, wa inna ma kana dainuhu alladhi kana alaihi, kawai ya kasance bashin da ya kasance a kai ne, duka bashin da ake bin shi a cikin duniya, annar rajula kana ya'tihi bil mal, inda har abin da yasa bashin ya kasance a kai ne shine mutum ya kasance yana zo mishi da dukiya, fa yastawdi'ahu iyahu, sai ya bashi ajiyar wannan dukiyar. Ta hanyar da yasa ya tara wannan bashin shine mutane sukan zo mai da dukiya sai su bashi ajiya, su ce ga dukiyar mu ka ajiye muna. Fa yaqulu Zubair, shi ko Zubair sai ya ce la, a'a, ni kan bazan aje muku ba, walakin huwa salafun, sai dai za ku bani shi matsayin bashi. Me yasa? Saboda idan an baka ajiya ana mai da buƙatar a lokacin da aka buƙaci wannan abun ka mai da shi. Shi ko ba lalle ba ne ya aje shi, sai ya ce ka dai bani shi matsayin bashi. Kaga idan ka zo yanzu me zan baka mene matsayin dukiyar ko kuma mi wannan abun da ka bani shi ko kuma kiman shi. Allah ya san mun fahimci wannan. Shi baya karɓa ajiya, sai dai ya karɓe shi matsayin me bashi. To ta wannan hanya ce ya tara wannan bashin akan shi. Yace inni akhsha alaihi dhai'a, domin ni ina jin tsoron batan wannan abun. Kana iya bani ajiya abun ya bace, kana iya bani ajiya abun ya lallace, amma kaga idan na karɓa matsayin bashi ka zo fa zan baka abunka ko in baka kuɗin shi. Wama waliya imaratan qattu, kuma ya ce wallahi mahaifina bai taɓa karɓar wani shugabanci ba da ɗaya a cikin rayuwa ta, wala jibaya, sa'an nan bai taɓa zama ma'aikacin gwamnati ba, ko wani ofisa ko wani collector, bai taɓa zama ba baki ɗaya. Wala kharaja, bai taɓa zama mai karɓar abin nan haraji ba. Wala shay'an illa an yakuna fi ghazwin ma'a rasulillah, bai taɓa zama komai ba baki ɗaya a cikin rayuwar shi, sai dai idan ya kasance a cikin yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, aw ma'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman radiyallahu anhum, ko kuma idan ya kasance wurin yaƙi tare da Abubakar da Umar da Uthman, Allah ya ƙara musu yadda. Qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce, fa hasabtu ma kana alaihi min ad-dayn, sai na lissafa abin da ke akan shi na bashi, fa wajadtuhu alfai alfin wa mi'atai alf, sai na samu duk abin da ake bin shi na bashi gabaki ɗaya, wato shine alfai alf, kusan miliyan 2 kenan, domin alf alf shine mi miliyan 1. In aka ce alfai alf shine mi miliyan 2 wa mi'atai alf da kuma 200,000. Wannan shine adadin bashin da ake bi ne. Ana bin shi bashi aƙalla abin da ya kai kimar 2,200,000 a cikin rayuwa ta yi. Duk abin da na lissafa kenan gabaki ɗaya. Falaqi Hakim ibn Hizam Abdullah ibn Zubair, sai Hakim ɗan Hizam ya haɗu da Abdullahi ɗan Zubair. Faƙal, sai ya ce, yabna akhi, ya kai ɗan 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 uwana, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, kan ma'ala akhi min ad-dayn, nawa ne ake bin ɗan uwana na bashi? Fakatamtuhu, sai na ɓoye mishi, ban bayyana mishi asalin abin da ake bin shi ba. Yace sai na ɓoye mishi, ila saboda me? Kada ji cewa dukiyar mai yawa ce. Sai na ɓoye, ban bayyana mai asalin kimar abin da ake bin wato mahaifina ba na bashi. Wa qultu, sai na ce, 100,000, ana bin shi nawa ne? 100,000 shine 100,000, su ne kaɗai abin da ake bin shi na bashi. Faƙala Hakim, sai Hakim ya ce, wallahi ma ara amwalakum tasa'i hadhihi, ya ce na rantse da Allah, ni ba na ganin dukiyar ku gabaki ɗaya tana iya isuwa wurin biyan wannan bashin. Ba na tamanin cewa dukiyar ku na isuwa wurin biyan wannan bashin. Kaga ma cikin ya ɓoye, ya bayyana mai 100,000 ake bin su, wanda asali nawa ne? Ana bin mahaifin shi bashi kusan miliyan 2 da nawa? 200,000. To an ce kuma yanzu 100,000 ɗin ma karin kansu wannan fa dukiyar gabaki ɗaya idan haɗo ba za ta iya biyan wannan bashi na 100,000 ba gabaki ɗaya. To kenan ina da a ce ya bayyana mashi miliyan abun nan 2 ne da 100,000 abun nan ake bin shi. Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce, a ra'aituka in kana alfai alf wa mi'atai alf, a ra'aituka, shin ya kake ganin cewa da a ce wannan bashin na mahaifina miliyan 2 ne da 200,000 fa, ya kake gani shi? Ƙala, sai ce, ma arakum tudiquna hada, ni kan bana ganin cewa kuna iya biyan wannan bashin. Idan ya zamto a can farko shi Abdullahi ibn Zubairi ya bayyana wa wannan Hakim ibn Hizam cewa ana bin mahaifinsu bashi 100,000, bai bayyana mushi asalin haƙiƙanin abin da ake bin mahaifin ba, wanda su ne 2,200,000. To bayan ya gaya mai cewa ni fa bana tamanin cewa ko da an sai da dukkanin kadarar mahaifinku cewa tana iya biyan bashin 100,000 ɗin nan. To anan sai ɗan ya ce mashi, to yanzu me tamanin kada a ce bashin da ake bin mahaifina kusan miliyan wato 2 ne da 100,000 fa, da 200,000. Sai ce ai ba za ku iya wannan ba. To sai ce fa ina ajastum an shay'in minhu fasta'inu bi, yace idan har kun kasa biyan wani abu daga cikin wannan bashin da ake bin mahaifinku, fasta'inu bi, ku zo ku nemi taimako a wurina, ku zo ku nemi taimako a wurina. Qala, sai ce wa kana Zubair qad ishtara al-ghaba bi 70 wa 100 alf, shi ko Zubair ya kasance qad ishtara al-ghaba, wato ya sai wannan gonar da ke a wurin daji bi 70 wa 100 alf, da 170,000, ya siye ta 170,000. Fa ba'aha Abdullahi bi alf alf wa 600 alf, sai Abdullahi ya siyar da ita. Mu lura da wannan, mahaifin shi a lokacin da ya siya waccan gonar da ke wurin daji na garin Madina, nawa ya siye ta? Ya saye ta bi 70 wa 100 alf, 170,000 ya siye ta. Daga baya fa ba'aha Abdullahi, sai ɗan nan nashi Abdullahi ya sayar da wannan gonar da aka siya 170,000 nawa? Bi alf alf wa 600 alf, miliyan 1 Da 600,000. Gonar da aka siya wato 170,000, an siyar da ita 1,600,000. Sun maƙam, sa'an ne miƙe, faƙal, ya ce: "Man kana lahu ala Zubairu shay'un faliwafina bil ghaba." Duk wanda yake bin Zubairu mahaifina wani abu na bashi, to ya haɗu da mu a wurin daji, ya haɗu da mu a wurin waɗancan gonakin nawa mahaifina Zubair ibn al-Awam. Fa'atahu Abdullahi ibn Ja'far, sai Abdullahi dan Ja'far ya zo mishi. Wa kana lahu ala Zubair 400,000, ya kasance yana bin Zubair mahaifin shi bashin 400,000, wato 400,000. Dubu nawa? 400 yake bin shi bashi, 400,000, 400,000. Faƙala da Abdullahi, sai ce ma Abdullahi: "In shi'itum, idan har kun so, taraktu halakum, in ka kuna so zan ban muku wannan bashin, ma'ana zan yafe muku in kuna so." Ya ce mashi Abdullahi dan Zubairu: "Amma ka ji abin da nake bin mahaifinka kimar bashi, amma idan kuna so zan yafe muku, kuma Allah yana son wannan." Qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce: "La, a'a, ba musu, ka bari dai a biya ka." Qala, sai ya ce: "Fa in shi'tum, idan kun so kuma, ja'altumuha fi ma tu'akhirun in akhartum, sai ku sanya biyan wannan bashin fi ma tu'akhiruna in akhartum, a cikin abin da za ku jinkirta idan kun so ku jinkirta. Mana idan kun so yanzu nan sai ku biya, idan kuma kun ga dama ku aje sai daga baya sai ku biya ni, na ban muku wannan saukin gabaki ɗaya." Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce: "La, a'a, yanzu dai za mu biya ka." Qal, sai ya ce: "Faqad'u li qita'atan, to sai ku yanka mini wani kaso daga cikin wannan gonar tashi." Qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce: "Laka min hahuna ila hahuna, to mun yanka maka daga eka kaza zuwa eka kaza, wannan shine biyan bashin mahaifinmu a kanka." Fa ba'a Abdullahi minha faqada anhu dainahu wa awfa, sai Abdullahi ya sayar da wani abu daga cikin wannan gonar, saboda gona ce mai faɗi mai yawa. Faqada anhu dainahu, sai ya biya wato bashin mahaifin nashi, wa awfahu, kuma ya cika shi. Wa baqiya minha arba'atu ashum wa nisf, sai yanzu abin da ya saura shine kaso huɗu da kuma rabi cikin gonar gabaki ɗaya, shine abin da ya saura gabaki ɗaya. Faqadima ala Muawiyata, sai ya zo wurin Muawiya, wa indahu Amr ibn Uthman, a wurin Muawiya akwai Amr ibn Uthman, wal Munzir ibn Zubair, da kuma Munzir ibn Zubair, wa ibn Zama'a, da Abdullah ibn Zama'a. Fa qala lahu Muawiya, to sai Muawiya ce mishi: "Kam quwwimatil ghaba, me kimar abin da aka sanya ma wannan gonar gabaki ɗayanta? Me kuɗin wannan gonar gabaki ɗaya?" Qala, sai ce: "Kullu sahamin bi 100,000, kowane kaso daga cikinta yana matsayin 100,000. Kowane kaso daga cikinta yana matsayin nawa? 100,000. Qala, sai ce: "Kam baqiya minha, to me abin da ya saura daga cikin kason wannan gonar?" Qala, sai ce: "Arba'atu ashumin wa nisf, shine kaso huɗu da rabi." Faqala al-Munzir ibn Zubair, sai Munzir dan Zubair ya ce: "Qad akhastu minha sahman bi 100,000, to ni na ɗauki, ma'ana na siye, sahaman minha sahaman bi 100,000, na siye kaso ɗaya daga cikin waɗannan kasusuwan nata a matsayin kimar 100,000." Qala Amr ibn Uthman, shi ko Amr dan Uthman ya ce: "Qad akhastu minha sahman bi 100,000, ni kuma na ɗauki kaso daga cikin waɗannan kasusuwan da suka rage bi 100,000, matsayin 100,000. Wa qala ibn Zama'a, shi ko Ibn Zama'a ya ce: "Qad akhastu sahman bi 100,000, ni kuma na ɗauki kason da ya rage matsayin 100,000." Kaga waɗancan kasusuwan guda huɗu suka rage da kuma rabi, yanzu an samu Uthman ya siya, sa'an nan Al-Munzir shi ma ya siya, sa'an nan gashi Ibn Zam'a shi ma ya siya, kowannensu 100,000 ɗari. Yanzu ya rage mai saura yanzu? Kaso ɗaya da kuma rabi. Faƙala Mu'awiya, sai Mu'awiya ce: "Kan baqiya minha, Me ya saura a cikin wannan gonar? Qala, sai ce sahamun wa nisfu saham, kaso ɗaya da rabi ya rage. Qala, sai ce qad akhastuhu bi 50 wa mi'ata alf. To ni kuma na saye shi, na ɗauke shi, zan ɗauke shi in ba da kuɗin shi in siya bi 50 wa mi'ata alf, a matsayin 150,000. Qala, sai ce wa ba'a Abdullahi ibn Ja'far nasibahu min Muawiyah bi 600 alf. Sai Abdullahi dan Ja'far ya siyar da nasibahu, kaso nai, min Muawiyata, ga Muawiya, bi 600 alf, a matsayin 600,000. Falamma faraga ibn Zubair min qada'i dainihi, yayin da Abdullahi dan Zubair ya ƙare biyan bashin mahaifinsa, qala ibn Zubair, sai ɗiyan Zubair suka ce aqsim bainana mirathana, yanzu fa sai ka raba muna gadon ma tsakankanin mu. Ɗiyan shi suka ce mi, yanzu sai ka raba muna gadon mahaifin mu a tsakanin mu. Qala, sai ce wallahi, na rantsi da Allah, la uqsim bainakum, aqsimu bainakum, la aqsimu bainakum, bazan yi rabon nan ba a tsakankaninku, hatta unadi bil mawsim 4 sinin, hatta unadi bil mawsim 4 sinin, har sai na yi kira a duk ranar sallah tsawon shekaru 4. Ala man kana lahu ala Zubairi dainun falyatina falnaqdihi. Sai an ɗauki shekaru 4 ina kira a kowace ranar safe sallah ga baki ɗaya da cewa duk wanda ya kasance yana bin mahaifinmu bashi ya zo mu za mu biya mishi. Ka duba amana fa, dukkan amana cikin rayuwa. Ɗa ne fa wannan fa na alkhairi, irin kirki aka bari a cikin rayuwa. Faja'ala kulla sanatin yunadi fil mawsim, sai ya sanya a kowace shekara yana kira a mausim, a irin bukukuwa na sallah idan suka zo na shekara, duk wanda yake da bashi, yana bin mahaifinmu bashi, ya zo za mu biya shi bashin da yake bin mahaifinmu. Falamma madha 4 sinin, yayin da shekaru 4 suka kare ga baki ɗaya suka shuɗe, qasama bainahum wa dafa'a thulutha, sai ya raba wannan gadon a tsakanin 'ya'yan Zubair ibn al-Awam. Wa dafa'a thulutha, sai ya ba da ɗaya bisa ukun dukiyar nan kamar yadda mahaifin shi mishi wasiyya. Wa kana lizubair arba'i niswa, ya kasance Zubairu yana da mata guda tara, wato guda huɗu. Fa asaba kullu imra'atin alf alf wa mi'ata alf, sai kowace mace daga cikin su ta samu kaso alf alf wa mi'ata alf, 1,200,000. Shine gadon da kowace ɗaya daga cikin waɗannan yaran nashi mata suka samu, mata guda huɗu, kowace daga cikinsu ta samu alf alf wa mi'ata alf wa mi'ata alf, 1,200,000. Fa jami'u malihi 50 alf alf wa mi'ata alf. To dukkanin dukiyar da aka samu ta mahaifin nasu gabaki ɗaya, bayan an biya bashi, an ba kowa haƙƙin shi gabaki ɗaya, an samu 50 alf alf wa mi'ata alf, kusan 50,200,000 gabaki ɗaya. Ka duba yadda aka kasa dukiyar gabaki ɗayanta. Waccan gonar gabaki ɗaya ita ce aka kasa cikin ikon Allah, Allah ya sa albarka a cikin wannan har dukiyar ta kai haka. Daga baya fa aka sharing ɗinta a tsakankanin alwaratha, masu gado. Rawahul Bukhari. Wannan hadisin Jabal al-Hifz Amir al-Mu'min fil hadith al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Hadisi na 3129. Wannan hadisin, me babbar fa'ida da ke cikin wannan hadisin? Ita ce mai riƙon amana a cikin rayuwa. Ka duba wannan ɗan, duk wannan doguwar tafiyar da aka sha gaba ki ɗaya, bai ci wani abu cikin wannan dukiyar ba, amma sai da ya sadda wannan haƙƙin da ya rataye akan shi. Shi yasa ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah akan amana. Kada mu yadda mu ci amanar kowa a cikin duniya, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta mana cewa sayati alal nas sinin khadda'atun, wasu shekaru ne yaudara za su zo ga al'ummar Annabi Muhammad, inda zai kasance yau ta mana fi alkha'in, ana amince ma mayaudari a cikinsu, wa yusaddaqu fiha al-kadhib, ana gasganta makareci a cikin waɗannan shekarun. Sa'annan za a samu Wa yatakallamu fiha ruwaibida, mutanen banza waɗanda ba su kai ba suke magana fi amri al'amma, a cikin al'amarin al'umma gabaki ɗaya. Mutum ne jahilin murakkab, ma Arafa fi shay'an fi dinillahi subhanahu wa ta'ala, walakinahu yatakallam an amri al'amma. Bai san komai ba a cikin addinin Allah, amma shi yake magana on behalf of dukkan al'ummar duniya gabaki ɗayansu ko al'ummar ƙasa. Wannan na daga cikin cin amanar da ake samu a wannan zamanin da muke cikin shi. Kamar yadda muka ji a hadisan da suka gabata na Annabi Muhammad, amana za a ɗauke ta a cikin zukatan bayi har sai ya zanto kafin ka samu mutum ɗaya mai riƙon amana a cikin al'umma abu ne mai wahala a cikin al'umma, saboda imani ya ragu a cikin zukatan bayi. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a cikin hadisi ingantacce: la iman liman la amanata la. Babu imani ga duk wanda bai da amana, in ji manzon Allah. Da mu baka da riƙon amana, baka da imani, domin riƙon amana wani reshe ne daga cikin rassan imani. Kana cin amanar iyalinka, nawa ake samu baka ba su haƙƙinsu da ya kasance a kanka cikin rayuwa, baka ciyar da su. Matarka tana fita wadda ranta yake buƙata, da cewa kai abu ne wanda yake faranta maka rayuwa, duk da cewa haramun ne a cikin shari'ar Allah madaukakin sarki. Wannan cin amana ne. Ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasul fatakhunu amanatakum wa antum la tashurun. Amma yadda amana ga ma'abuta ita a nan duniya gabanin gobe kiyama. So yana daga cikin amanar da ta zamo a kanka matsayinka na mahaifi shine mai ka kula da tarbiyyar yaranka, domin kai abun tambaya ne gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne kuma abun tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. Cewa kadai samu musu abinci ta kowace hanya, ko sabon Allah ne ko haramun ne, shine kadai abun da zama wajibi a kanka. Aina al-iman, aina ad-din, aina al-islam, aina al-akhlaq al-hamida? Ina musulunci, ina imani, ina kyawun ɗabi'u? Duka wannan haƙƙin mahaifi ne. Idan ka ci amana, sai Allah tambaye ka gobe kiyama. Mahaifa nawa saboda sakacinsu game da sanin amana da muhimmancinta da yakun Annabi Muhammad ba. Mun san wannan, ƴan uwa musulmi, dare da rana karantawa ake yi, nasiha ake yi. Amma anal awan an natuba ila Allah subhanahu wa ta'ala? Shin lokaci bai yi ba ne mu tuba zuwa ga Allah, mun ji tsoron Allah, mu bayar da amana da ke akan kawunan mu a cikin rayuwa? Tarbiyyar yara ta zama haƙƙi akan mahaifi. Zuwa ga aikin alkhairi yana da kwatankwacin ladar wanda ya aikata shi, in ji Annabi Muhammad. Me yafi daɗi, abin alfahari, farin ciki a cikin rayuwa, a ce ɗanka na da ilimin addinin musulunci, ‘yarka ta haddace alƙur'an, ‘yarki ta haddace alƙur'an. Waye fakhar mafkhar alladhi kana azami. Me yasa yaran ke fanɗarewa ba sa jin tausayin yaransu? Me yasa yaran ke fanɗarewa ba sa biyayya ga iyayensu? Saboda su iyayen sun kasu ba su tarbiyya ta addinin musulunci. Yaro ba zai taɓa mika biyayya ba, ba zai taɓa mutunta ka ba, ba zai taɓa jin tausayi. A dalilin wa yake faruwa? A dalilin iyaye ne, gabanin a zargi malamai a cikin wannan. Malamai na nasu ko da yaushe, saboda sun san Annabi Muhammad ya ce: la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum iqaba fatad'unahu fala yastajibu lakum. Ko dai ku horo da aikin alkhairi, kuma ko dai ku hani game da mummuna aiki, ko kuma Allah ya sai yayi karatun addini. Wannan ba faɗuwa ce gare ka ba, bal babban alfahari ne gare ka a cikin rayuwarka. Sa'annan bayan wannan, ibadallah, game da amanar da ke tsakanin mata da kuma wato mazajensu da kuma 'ya'yansu a cikin wannan, cuta nawa ake samu a cikin irin wannan hali? Idan an saba, wallahi sai dai bala'i. Wasiyya ce ta Annabi Muhammad. Ba wanda ya fi son alkhairi gare mu fiye da Allah da kuma manzonsa. To kuma ya gaya mana wannan alkhairin a cikin rayuwa. Ya ce ga abun da za mu yi a wurin aure, idan muka yi za mu samu jin daɗi, za mu samu arziki a cikin rayuwa. Ka duba faɗin Annabi Muhammad: a duniya mata'a wa khairu mata'iha.
Macen kirki tafi duk wani alkhairi da zaka samu a cikin duniya, saboda ita mai kwanciyar hankali ce a cikin rayuwa, samun nutsuwa ce a cikin zuciya, sa'annan samun albarka ne daɗin daɗi ko da shi a cikin rayuwa. Ashe kenan idan an saba a cikin wannan, me ake nufi? Duk wanda ya ɗauko ma kanshi mummuna mace fa yana cikin bala'i a cikin rayuwa. Ya ishe ka hadisin Annabi Muhammad, macen kirki, mace mai addini, mai halayen kirki, wadda take bin Allah sau da kafa da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai yanzu tamanin ka yariya da ke fitowa da suke haranta kallon waɗannan fina-finan gabaki ɗaya, waɗanda ke yi suna cikin bala'i, waɗanda ke kallon suna cikin bala'i, masu turawa ma suna cikin bala'i cikin rayuwarsu. Kowa da tsoron Allah gabaki ɗaya. Kai da kake yi, ka san hukuncin Allah a cikin wannan? Kai da ke kallon, ka san hukuncin Allah a cikin wannan? Kai da ke turawa wannan sana'ar, ka tambayi malamai ne mai hukuncin ta? Almuhim gare ka, kai dai ka samu ka faranta rayuka al'umma, ya kasance gidanka ci abinci. Eh, za a ci abinci a nan gidan duniya, amma za a je wurin Allah, hisabin ya kasance tsakaninka da kai da Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma wallahi ba na tsammanin wannan ya kasance alkhairi gare ka gobe kiyama, saboda waɗannan Kannywood ɗin sun ɓata tarbiyyar al'ummar musulmi gabaki ɗayanta yau. Sai wanda Allah ya taimaka yana riƙe da addinin musulunci, yana riƙe da sunnar Annabi Muhammad. But tell me, what are the importance of watching this kind of movies? Ba wani amfani a cikin wannan. Waƙe-waƙe ne, kaɗe-kaɗe ne, raye-raye ne, haɗuwa ne tsakanin maza da mata, zantukan fasikanci ne, zantukan shirme ne ke faruwa a cikinsu. Gaya min wani alkhairi ake samu a ciki? Sai ɓata lokaci. Abu mafi muhimmanci a cikin rayuwarka, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Lokaci na da kima a cikin rayuwarka. Ka ba da shi for one hour, 2 hours, more than that, just for watching a series of film. Abin tambaya ne gobe kiyama lokacin ka, inji Annabi Muhammad. Ba za ka wuce gaban Allah ba a gobe kiyama sai an ma tambaya game da rayuwarka gabaki ɗayanta, ina ka karar da ita. Ka auna from morning to the evening, out to the night, duka lokacin ka gabaki ɗaya, if you divide it, in ka abin nan raba su gabaki ɗaya, za ka tarar da shagulgulan duniya. Idan ka cire neman halali daga sauraron kaɗe-kaɗe, shiga cikin social media platforms, sai kallon fina-finai shi kaɗai ke ciki, me ka ci moriya a cikin rayuwa? Kai da aka aiko cikin duniya don ka bauta ma Allah, anya ku kai wannan bautar?
Allah ka shigar da mu. Shi yasa duk mahaifin da ke so ya samu 'ya'yan shi su zama mutanen kirki, wallahi ya fara cire talabishin a gidan shi gabaki ɗaya. Na biyu fa, kada kai daka ba yaran waya gabaki ɗayansu. A lokacin da yaro ya kai ka baranta daga shi gabaki ɗaya, ya kai lokacin shi wannan ga wannan halin, idan ya siya da kanshi ko ya samu, ta rige gare shi ko dan wata maslaha cikin rayuwa. So amma me amfanin yarinya ɗan shekara 15 zuwa 20 ta riƙa waya ne gabaki ɗaya? Me amfanin wannan? Me amfanin wannan? Amfanin me za ta mata ne a cikin rayuwa? Kai da ke mahaifi, ka taɓa duba abin da ke cikin wayar yarinya ka ne? Kin taɓa duba abin da ke cikin wayar yarki ne ko ɗanki ne? Kai fa ne mahaifinsu fa. Kai abun tambaya ne gobe kiyama. Kiwo Allah ya baka. Bal kai ne ka sayi wayar tsadar da ka bata, ta yi hotunoni, ta bidiyo ka, ta tura a ina, ta tura a ina, ta yi raye-raye. Ka duba irin bala'in da ya samu 'yan mata a yau, masu addinin da marasa addinin gabaki ɗaya, a cikin platforms na social media sun shiga ta tsiraici, a ɗauko wannan waƙar a aza, a yi raye-raye, a yi da sauransu. 'Yan musulmi fa, tana zuwa islamiyya, idan ka ganta za ta je islamiyya, wallahi za ka ce kila ɗaya ce daga cikin jikokin sahabban Annabi Muhammad sallallahu. Amma bari lokacin walima yayi, bari lokacin party yayi, bari lokacin wani biki ya ka gani shi, za ka ga abin mamaki a cikin irin wannan halin. Wai har shi miji wannan fa, the youth wanda baya da kishi, ya fito tare da iyalin shi su je unguwa akan abin hawa ne matsalan, tana saye da gele, tana saye da shiga mummuna, ta fi turare ga baki ɗaya, haka zai ɗauke ta je ta wannan fa wurin ziyara ko me da ke da alaka da wannan. Bai da kishi. Wannan ya dube ta, wannan ya dubi jikinta, ita ganin kanta ba ta kishin kanta. We are talking as abun nan Muslims, muna magana ta musulunci ba ta son zuciya ba. Wannan duka haramun ne ga baki ɗaya. Allah ya haramta, Annabi Muhammad ya haramta. Sannan wannan gurɓata tarbiyyar al'umma ne ga baki ɗaya. Shi yasa ake samun rigima ɗaliban dare da rana ko da shi. Wannan haramun ne, su ce ba haka ba ne shi. Saboda me? An ɓata musu tunani ga baki ɗaya, an ɓata musu halaye ga baki ɗaya. Wallahi mu ji tsoron Allah. Lalle mu yi ƙoƙari mu bayar da amana da ke kawunan mu. Shugabanni su yi nasu, malamai su yi nasu, ku koyar da addinin Allah hakika ne cikin rayuwa. Hanar waqt, ku koyar da addinin Allah maɗaukakin sarki. Ku da ke malamai, ku bayyanar da gaskiya, kada ku taɓa jin tsoron bayan da gaskiya a gaban kowa a cikin duniya, domin idan kun ɓoye ta a nan, za ku je gaban Allah za ku bayyanar da ita. Abin duniya ya ɗauke muku hankali, ɗan abin da za a baka na cefane ko na kuɗi wannan fa, ko ɗan mukami ya hana ka faɗin gaskiya a cikin rayuwa, amfanin me ka samu a cikin rayuwarka? Za ka mutu, mukamin zai ƙare gabaki ɗayan shi. Inna min a'adati dunya tukhfidu al-ali wa tu'li man safal. Daga cikin al'adar duniya, komai na san jifa, wallahi za ta yi ƙasa. Allah ka samu cika da imani, ka ba mu ikon bayar da amanar da ke kan kawunan mu gabaki ɗaya. Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka sa albarka cikin wannan karatun namu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka ba mu zaman lafiya a gidajen aure, tarbiyyar mu kuma Allah ƙara shiga da tarbiyyar yaran mu, mazan su da mata, da samarin mu gabaki ɗayan su da ƴan mata. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya, ƙauyukan Sokoto da sauran ƙauyuka. Ya Allah, dukka ba mu zaman lafiyan wannan bala'in da ke faruwa gare mu. Ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu nutsuwa ya rabbal alamin. Masu kula da wannan karatun, Allah ya sa albarka cikin rayuwarsu, da kamitin masallaci gabaki da Allah ka taimake su, ka sa wannan a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah ka sa mu yi tarayya a cikin lada. Dukkanin bukatocin mu na alkhairi, ya Allah ka biya muna. Ya Allah, dukkanin kuncin mu, Allah ka